Ina yabo gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna a karo na biyu game da hatsari tare da ɓacewar jirgin helicopter, wato jirgi mai saukar ungulu na shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi, wanda a yau ɗin nan bayan ya je wajen buɗe wasu madatsar ruwa na ƙasar a yankin Azerbaijan, jirginsa ya samu hatsari akan hanyarsa ta tafiya wato ko birnin Tabriz. A ɗazu a cikin da ya gabata mun ambaci cewa jirgin ruwa ya faɗa, sai dai wani ɗan uwa da ke ƙasar Iran ya ankarar da ni game da kuskuren hakan. Na'am, na samu kuskuren daga wasu matsotsai ko in ce majiyu na labarai waɗanda suka alakanta hakan da cewa jirgin ruwan a wannan jirgi ya faɗa cikin ruwa ne kuma yana ƙurumin ƙasa, ba a gano inda yake ba har zuwa yanzu. Abin da ya janyo haka shine cin karo da aka samu tsakanin rahotannin hakikanin abin da ya samu wannan jirgi. Duka an haɗa kan cewa wannan jirgi ya yi hatsari, ba wanda yake da kokonto a kai, sai dai an samu rahotanni masu matuƙar cin karo da juna, yayin da wasu ke cewa jirgin ruwa ya faɗa daidai da abin da na faɗa a ɗazu, amma magana su ma bata shahara ba waɗancan. Sai magana ta biyu shine wacce ta fi shahara cewa jirgin ya faɗa ne a wani yanki na wannan daji wanda yake da duwar watsu da yawan bishoyi, shine ake cewa bisai da Hausa, kamar jam'i na bishiyoyi da duhuwoyi da sauran duwar watsu. Ala'iyalin wannan shine abin da ya fi shahara. Sai kuma magana ta uku cewa jirgin ya yi saukar wato gaggawa ne, ya yi sauka ne ta bisa larura, saukar gaggawa bayan jirgin ya fuskanci matsala sakamakon gurɓacewar yanayi na wato ko hazo wanda ya addabi wannan yanki. Waɗannan maganganu guda uku kamar da muka ambata sun janyo wato cin karo a cikin wannan rahoto. Duk da ke a cikin shirin da ya gabata mun ambaci cewa akwai sanarwa da aka yi daga wato mahukuntan gwamnatin Isra'ila sun gargaɗi mutane game da yaɗa jita-jita. Cewar su a cikin maganganun nan da wannan rahotanni na wannan hatsarin jirgi akwai ƙaryayyaki da jita-jita masu yawa da suka shiga ciki. Ta yiwuwa cewa jirgin ruwa ya faɗa ɗaya ne daga cikin waɗancan ainihin wato ko jita-jita. To halin da ake ciki yanzu, hankali na ci gaba da tashi game da mecece makomar Ibrahim Ra'isi. Shin jirginsa ya faɗo ne? In faɗowa yayi, me ya faru da jirgin? Ya kama da wuta ne ko ya tarwatse ne ko ya ƙone ne, ko a'a wannan jirgi saukar gaggawa yayi saboda waɗancan matsaloli kuma suna wani yanki? Duka abin da ya janyo tashin hankalin shine rashin sanin takamaiman halin da suke ciki saboda rashin samun su a waya. Sai dai a wata tattauna da aka yi da mataimakin shugaban ƙasar Iran wanda shine ke kula da harkokin zartarwa na ƙasar, wato Mohsen Mansuri, ya tabbatarwa da manema labarai cewa wato an samu damar tattauna da mutum biyu daga cikin tawagar Ibrahim Ra'isi, wanda ɗaya da ma daga cikinsu ma'aikacin wannan jirgi ne. An yi magana da su, wanda wannan ya kwantar da hankali na mutane, ya ba da wani nau'i na kwanciyar hankali, duk da yake ba a ji me suka tattauna a kai ba. Kamar yadda aka bayyana, wannan abu ya faru tun daga lokacin da aka yi wannan hatsari da ɗan jimawa ba da jimawa ba kaɗan da wasu 'yan awanni aka tattauna da su. Sai dai babu wasu bayanai da suka fito game da hakikanin bayanai filla-filla game da abin da aka tattauna da kuma cewa an ƙara kiransu a waya an same su. Ya tabbata dai cewa an yi wacce magana, amma kuma daga nan wayoyinsu ba sa shiga, ba a samun su. Wataƙila hakan baya rasa munasaba da ko ƙarewar caji ko wani abin makamancin haka. Saboda haka yanzu dai makomar shugaban ƙasar Iran tana ɗayan biyu, ko dai ya mutu ko kuma yana raye. Hakan ce ta sa a zuwa yanzu an samar da hukumomi da dama na bincike, kamar da ɗazu muka ambaci cewa akwai hukumomi na bincike kimanin guda 42 na Iran waɗanda suka ainihin wato ko bazama domin binciko su.
Haka zalika ita kanta ƙasar Turkiya ta sanar da cewa wato hukumar agaji na gaga na ƙasar sun sanar da cewa sun aika da jami'ai kimanin 32 domin tunkara yankin da wannan abu ya faru domin tseratar da Ibrahim Raisi da tawagarsa. Da haka yanzu duniya ta fantsama ta kowace fuska daga ƙasashe mabambanta da uwa uba cikin gida ƙasar Iran ɗin sun fantsama domin wato kuɓutar da shugaban ƙasar Iran da tawagarsa. Daidai da abin da wani ƙwararren ɗan jarida na ƙasar Iran ya bayyana, halin da ake ciki yanzu ma'aikatar sadarwa ta ƙasar Iran ta bayyana cewa ta gano guri da yankin da wannan jirgi yake, kuma tuni jami'ai na bincike sun bazama domin tunkarar wannan waje. A 'yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan yana nuni da cewa wannan jirgi ba hatsari yayi ba. Wannan magana ta fi ishara da cewa ba hatsari ba, domin ma'aikatar sadarwa Yadda ta ga inda wannan jirgi yake, da a ce wani abu ya faru, wataƙila ta iya ta bayyana cewa ta gano cewa jirgin, wataƙila ma da tana iya fitar da wata taswira ta tauraron ɗan adam wacce za ta nuna cewa wannan jirgi ya yi hatsari. Allahumma illa sai dai ko idan ɓoyewa aka yi ba a so a sani. Da saboda haka a halin da ake ciki yanzu ƙasar Iran ta ɗauki ɗumi, ko ina addu'o'i ake wa shi Ibrahim Ra'isi da tawagarsa na Allah ya kuɓutar da su ya dawo da su gida lafiya. Musamman bayan da Sayyid Khamenei ya sanar da ya shelanta wa 'yan ƙasar cewa a tashi da yi masa addu'a, kuma ya kwantar da hankalin 'yan ƙasa, ya nuna musu cewa wannan abin bai kai a tashi hankalin da ƙasa za ta dakata ba. A cewarsa duk abubuwan da ake na gudanar da ƙasa za su ci gaba da gudana kamar yadda suke, ba abin da ya kamace su irin yawaita addu'a ga shi shugaban ƙasa. Kuma ya ƙara kwantar da hankalin 'yan ƙasa cewa tuni sun tura hukumomi da tawagogi na ceto, kuma akwai yiwuwar za a wato shugaban ƙasa zai dawo gida lafiya. Wanda duka wannan yana ƙarfafar cewa jirgin can ba hatsari ya ba, yana cikin wani dai yanayi ne a wani waje na daban. Yana ƙarfafar cewa jirgin ya yi saukar gaggawa ne a wannan yanki. Kamar da muka bayyana, yanki ne da ke cike da duwatsu da bisai gurin da wannan jirgi ya sauka. Wannan ya sa ana fargabar abubuwa guda uku. Na ɗaya, fargaba ta farko shine abin da ake jin tsoro ko hatsari kamar yadda muka faɗa. Fargaba ta biyu, idan jirgin ba hatsari ba, ana fargabar cewa a gurin da suke ba zai rabu da wasu halittu masu hatsari ba irin su namun jeji za su iya illata su, duk da yake ba zai yiwu a ce jirgi na gwamnati ba wanda yake ɗauke da shugaban ƙasa ya kasa samun kai shi kansa tawagar, ai dole akwai jami'ai waɗanda suke ɗauke da makamai, musamman ƙasar irin wacce ta yi ci gaba irin wanda ta yi, ba zai yiwu a ce ba su da makaman da za su iya barazana ga dukkan namun jeji da za su iya tunkaro su ba. Allahumma illa sai dai ko idan abin da ke wajen su ya ƙare, kamar misali dabbobin jeji suna ta zuwa, wannan duk abu ne da za a iya hasashe har abin da yake tare da su na harsasai zai iya ƙare musu. Wannan shi ma zai iya zama barazana. Barazana ta biyu shine ƙarewar guzuri, ana ji musu tsoron ko guzuri suna yankin da guzuri zai iya ƙare musu a wannan guri. Amma shi ma akwai cewar ba zai yiwu a ce jirgin shugaban ƙasa guda ba ya kasa samun shiri na musamman da kariya ta guzuri wanda zai ɗauki aƙalla awanni 44, wato kwanaki 2 kacal kafin waɗannan guzuri ya ƙare, wanda kuma abin kunya ne a ce haka ta faru a samu awa 44 a ce akan tudu suke ba a cikin ruwa ba, a ce sun gaza, jami'an bincike sun gaza samun su. Akwai wata barazanar shine ana jiye musu tsoron yanayi gurin da suke, ko wani guri ne wanda yake ba zai yiwu ɗan adam ya rayu ba saboda yanayin sanyin gurin da yanayin wato rashin daidaituwar iskar wajen. Duka wannan abu ne da ake hasashe zai iya kasancewa game da halin da suke ciki. To da wannan ne ake ta ci gaba da kwaɗaitar da mutane cewa a yi musu addu'a. Wannan shine taƙaitaccen bayani game da halin da Ibrahim Ra'isi, shugaban ƙasar Iran, yake ciki. To 'yan uwa masu kallo, za mu yi amfani da wannan damar wajen tunatarwa game da azzaluman shugabanni musamman a ƙasa irin tamu ta Najeriya. Duk da irin ci gaba da ƙasar Iran ta yi, da irin kimiyya da fasaha da take da shi, da kuma ƙarfin tattalin arzikinta da sauransu wanda take iya amfani da shi wajen samarwa da kanta kayayyakin more rayuwa da dukkan wata na'ura ta tsaro, ba ta ci nasarar hana jirginta, wato jami'anta na leƙen asiri, ya kyautu a ce sun gano cewa akwai wannan hazo da zai iya ba wa jirgin matsala tun kan jirgin ya tunkari gurin. Allahumma illa sai dai idan wani abu ne na hukuncin Allah, hazon bai ƙarfi ba sai bayan jirgin ya tsinci kansa a inda yake. Abin da nake so in kai gare shi ne duk da irin ci gaban Iran, amma dai ga shi ga abin da ya faru. Ba su kimiyyarsu ba ta iya gano musu cewa wani abu na ɗabi'a yana iya bujuro musu ba. To don haka duk wani azzalumin shugaba da yake tare yana da dama a Najeriya ko a ina ne, ya sani irin haka za ta iya faruwa da shi. Za ta iya faruwa da shi, Allah subhanahu wa ta'ala yana iya jarrabarsa ya hau kan jirgi, ya nufaci inda ya nufata, kuma ƙarshe in Allah ya so ya tarwatsa shi a sama kamar yadda ya faru ga tsohon gwamnan jihar Kano na soji, wato Abdullahi Wase, wanda mun ga abin da ya faru da shi na tarwatsewa a tarihi ya rawaito inda cewa ya tarwatse a cikin jirgi, kuma dalilin tarwatsewa a cikin jirgin nan kamar da ake faɗi, wannan kashe ana zargin kamar wato ko addu'o'in musulmi ne suka faɗa mai, ana zargin kamar an kashe wani mutumin da ya je ya ɗauki Ƙur'ani ya je katsa kashi, shi kuma gwamnan a lokacin shi ke da gwamnati, yana gwamnan Kano a lokacin, ya sa aka kamo waɗanda suka kashe wannan arne wanda ya wa Ƙur'ani wulaƙanci, suka ya sa aka riƙa kashe su gaba ɗaya saboda sun kashe wancan arne. Ana zargin wannan ne ya sa addu'o'i suka yi yawa har ta kai ga ya tsinci kansa a wancan yanayi ya kuma halaka. Saboda haka Allah na iya jarrabar shugabanni a daidai lokacin da suke ganin ba wani shege, ba wanda ya isa. Kalmar ta yi kaushi wanda na faɗa, suna ganin ba wani isasshe, da haka za su yi abin da suka ga dama. Su cire muku tallafin man fetur, ba abin da za ku iya yi. Su cire muku tallafin wutar lantarki, babu abin da za ku iya yi.
Su ƙaƙubo muku harajin kaza, harajin tsaron yanar gizo, harajin menene, duk haka za su yi taimako. Suna ganin ba ku da yanda za ku yi. Kayayyaki su tashi yanda suka ga dama, babu yanda za ku yi. Sai dai Ubangijin da ya hana zalunci yana kallon su. Ko ba daɗe ko ba jima, shi zai san ta inda zai ɓullo. In ya so zai iya ɗaukar su akan iska ya tarwatsa su ko a cikin mota. Kai in ya so zai iya ɗora wanda yake ganin shine shugaban ƙasa gaba ɗaya, ko wanda yake da faɗa a ji a gwamnati gaba ɗaya, ko wani babban ɗan kasuwa da yake jin shi isasshe ne. Wallahi in Allah ya so sai ya ɗora masa mutuwar ɓarin jiki. Don haka lokaci ne, lokaci ne ba wani abu. Abin da ya faru da shugaban ƙasar Iran ya isa misali. Ba wanda ya harbo jirginsa, ba wani abu, kawai Allah ya hukunta masa wannan jarrabawa, wadda duk da ana sa ran yana nan da rai, amma har yanzu fa ba tabbas akan a rayen yake ko a mace. Da haka mai sauƙi ne Allah ya jarrabi Najeriya da duk da ke Najeriya ana ganin kamar tana cikin ƙasashen da aka jarrabe ta da azzaluman shugabanni masu tsawon kwana. Suna zalunci kuma ƙara tsawon kwana suke. Yau dama haka Allah ya wa Fir'auna ma. Ɗaruruwan shekaru yana mulki, kuma ƙarshe dai Allah ya dalmiyar da shi. Haka Allah ke. Kazalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah ce inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadahu lan yuflitahu. Haka Allah lan yuflitahu. Haka Allah ke daga azzalimi kafa, ya bashi lafiya, ya bashi tsawon kwana, ya talabtar zunubi, amma ran da Allah ya kama shi fa ba ko bacewa har abada, haka Allah zai ta'azabtar da shi. Saboda haka shugabanni su ji tsoron Allah, sauƙaƙa talakawa, su sauke haƙuƙuwan amanar da Allah ya ɗora musu, saboda ba san ranar da za su mutu ba, ko dare ko rana, kuma in sun je can sakamako ne zalla. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu daga makatare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.